Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Tsatsuba na huɗu wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Tsatsuba, littafi na ɗaya da na biyu. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na uku mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na huɗu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na uku ya ƙare ne a inda nan dai ta lallaɓa Hulkas ya je ya kwanta saboda ya mance da komai. Ita kuma sai ta juya masa baya a lokacin da hawaye ya zubo mata. Ta ce a ranta, duk yadda za a yi sai na yi, na je na ga mahaifin Siyama domin na gani da idona ko tsohon mijina ne ya zama nakasashe. Kai, ba zai yiwu ba ma, ya za a ce Hailur yana nan a raye a duniyan nan amma har ya manta da ni ya yi wani auren har ma ya haifi ‘ya, alhalin yana tsananin ƙaunata fiye da komai a rayuwarsa.
To masu sauraro, a nan littafi na uku ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na huɗu ba tare da ɓata lokaci ba. Tsatsuba littafi na huɗu. Lokacin da Shadila ta tambayi kanta a cikin zuciyarta cewar anya kuwa Hailur yana raye a duniya amma bai neme ta ba? Kuma ta kasa baiwa kanta amsa, sai idanunta suka ƙeƙashe ga barin bacci. Haka dai ta ci gaba da mutsu-mutsu a kan gadonta, ta ci gaba da tunanin jarumi Hailur. A wannan rana dai Shadila kwata-kwata bata rintsa ba har sai da alfijir ya keto. A sannan ne barcin ya sace ta ba tare da ta sani ba. Al'amarin su Yarima Hulkas kuwa, lokacin da gari ya waye ya farka ya ga mahaifiyarsa na ta barci ba ta ma da niyyar farkawa, sai ki tashinta cikin ɗoki da zumuɗi. Hulkas ya je wanka ya kimtsa. Gama kan ke da wuya sai ga Yarima Barmas ya shigo cikin ɗakin, shi ma ya caɓa ado, fuskarsa cike da annuri. Ko da ya ga Hulkas ma ya gama shiri tsaf, sai murmushi ce, hakika na ga alamar cewa ka fi ni ɗokin son zuwa kallon wannan gasar jarumtakar da za a yi yau. Hulkas ya maida masa da martanin murmushin ya ce, ai ji nake ina ma kamar na zama tsuntsu na ganni a can. Ba don komai ba sai don kawai na sake ganin kyakkyawar fuskar nan ta jaruma Siyama, kuma na ga yadda za ta fafata yaƙi da manyan mazaje. Barmas ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, ai dama na san cewa tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. To ai sai kai sauri ka zo mu je mu yi buɗe baki a can turakar mahaifiyata. Amma me ya faru na ga har yanzu mahaifiyarka tana yin bacci bata farka ba? Ko da ci wannan tambaya sai Yarima Hulkas ya yi ajiye zuciya ya ce, ina kyautata zaton cewa jiya da daddare bata yi bacci da wuri ba, shi yasa yanzu take ramuwarsa. Cikin alamun damuwa Yarima Barmas ya ce, ai kuwa ummi na ma ba za ta yi buɗe baki ba sai tare da mahaifiyarka, don cewa ta na zo na tafi da ku mu je mu yi buɗe bakin gaba ɗaya. Kuma tare za mu tafi can filin yin wannan gasa har da sarki da kansa, kana ganin cewa ba za ka tashe ta daga baccin ba? Hulkas ya ce, a'a, bai kamata na tashe ta ba, tunda akwai bashin bacci a tare da ita. Mu je a yi mahaifiyar taka bayani. Ko da jin haka sai Yarima Barmas ya juya ya fice daga cikin ɗakin. Shi kuma Yarima Hulkas ya bi shi da sauri suka durfafi turakar Luzuraina. Turaka ce babba wadda aka cika ta da kayan ƙawa irin na sarakai. A gefe ɗaya an aje wani dogon teburin cin abinci mai ɗauke da kujeru 12. A kan wannan teburi an shirya abincin kalaci iri-iri har kala 11 bisa farantai. Luzuraina ce kaɗai zaune akan wannan babban tebur tana jiran isowar su Shadila. Kwatsam sai ta hango Yarima Hulkas tare da ɗanta Barmas, su biyu kacal sun shigo cikin falon. Al'amarin da ya yi matuƙar bata mamaki kenan, domin su uku ya kamata ta gani. Tun kafin su ƙaraso gare ta, Luzira ta dubi Yarima Hulkas cikin alamun damuwa ta ce, ina mahaifiyarka? Me yasa bata biyo ku kun taho tare ba?
Yarima Hulkas ya risina cikin biyayya ya gaida Luzuraina ya ce, "Ina zaton cewa Ummina ba ta yi bacci jiya ba da wuri ba sakamakon labarin da na bata akan inda muka je jiya, ni da Barmas." Ko da jin wannan batu sai Luzuraina ta yi shiru tana tunani na tsawon 'yan daƙiƙu. Sannan ta miƙe tsaye ta dubi Yarima Barmas ta ce, "Ku zauna ku yi kalaci, kai da abokinka, ni ba zan ci ba har sai Shadila ta tashi da kanta. Idan kun gama cin abincin, ku je ku jira sarki a falonsa domin yana fitowa sai ku tafi filin gasar tare. Idan ya tambaye ni, ku gaya masa cewa za mu riske ku a can ni da ƙawata Shadila." Ko da gama faɗin hakan sai Luzuraina ta miƙe tsaye daga kan kujerar da take zaune ta tafi can cikin turakarta ta barci. Barmas da Hulkas kuwa sai suka zauna sai suka yi buɗe bakinsu cikin sauri. Suna kammalawa suka tafi zuwa can falon Sarki Hulbasu. Ba tare da bata wani lokaci ba kuwa sai ga Sarki Hulbasu ya fito a cikin gagarumar shiga ta alfarma da ƙasaita, fuskarsa cike da annuri. Kallo ɗaya mutum zai masa ya gane cewa yana cikin walwala da murnar zuwan wannan rana ta gasar jarumtaka wacce ake yi a birninsa a ƙarshen kowace shekara. Ko da Sarki Hulbasu ya ga Yarima Hulkas da Yarima Barmas su biyu kaɗai a zaune babu iyayensu, sai annurin fuskarsa ya ɗauke ya dubi Barmas cikin alamun damuwa ya ce, "Ina iyayen naku mata, me yasa ba su zo nan ba tare da ku?" Nan take Barmas ya yi wa Sarki Hulbasu bayani kamar yadda Luzurena ta yi masa. Ko da jin haka sai Sarki Hulbasu ya dube su ya ce, "Shikenan, ku tashi mu tafi filin gasar nan, domin na san cewa tuni an gama hallara, ni kaɗai ake jira a fara wannan gasa." Nan take su Hulkas suka miƙe tsaye suka bi sarki a baya. Suna isowa babbar haraba ta ɓangaren turakar Sarki Hulbasu suka yi kicibus da dakaru a tsaitsaye cikin shigar yaƙi bisa dawakai waɗanda za su yi wa sarki rakiya zuwa filin gasar a gefe ɗaya kuma ga dokin sarki tare da waɗansu dawakan guda huɗu. Ba tare da bata wani lokaci ba aka kawo sarki dokinsa. Barmas da Hulkas ma da jarumi El Najib ma sai aka kawo musu biyu daga cikin waɗannan dawakai guda huɗu suka hau, aka ɗunguma gaba ɗaya aka nufi filin gasar. Sai dai wannan filin an yi shi ne a tsakiyar gari kusa da babban kasuwa ta gari wacce take gagarumin cika a duk ranar da za a yi wannan gasa. Filin ya kasance ƙaton gaske kuma an kewaye shi da katanga doguwar gaske. Daga cikinsa an kewaye shi da kujeru sama da guda miliyan 2. Amma duk ranar da za a yi wannan gasa sai mutane sun rasa wajen zama saboda cikowa, sai dai ka rinƙa ganin jama'a a kan katanga. Kai wasu ma ba sa samun damar shigowa cikin filin gasar, sai dai su hau saman benayen gidaje da bishiyoyi suna hango abin da ke faruwa a cikin filin. A gefe ɗaya ne na filin aka gina inda sarki da muƙarrabansa ke zama don kallon wannan gasa. Duk wanda bai kasance jinin sarauta ba to bai isa ya je ya zauna a wannan wuri ba face ya kasance babban attajiri ko mashahurin boka ko kuma makusancin sarki kamar ni jarumi El Najib. Al'amarin Siyama kuwa da iyayenta, lokacin da gari ya waye suka gama shirin tafiya filin gasa, sai mahaifinta ya rufe fuskarsa da rauni, ya zamana cewa idanunsa kaɗai ake gani, sannan suka hau da kai guda uku suka durfafi filin gasar jarumtakar. Lokacin da suka iso bakin ƙofar filin gasar sai suka iske gurin ya cika maƙil da mutane, babu masaka tsinke. Ganin hakan ne ya sa hankalinsu ya dugunzuma, ba don komai ba sai don sun san cewa Siyama ce kaɗai za a bari ta shiga cikin filin gasar tunda tana da shaida ta jaruman takara. Su kuwa sai dai su hau kan bishiya ko wani gidan bene. Ko da Siyama ta lura da irin damuwar da iyayenta ke ciki, sai ta nuna wa masu gadin filin shaidarta ta jarumar gasa, kuma ta gaya musu cewa ga iyayenta a tsaye, tana so ta shiga tare da su ciki. Ko da jin haka sai shugaban masu gadin, wani narkeken ƙaton badakare, ya dubi Siyama sama da ƙasa cikin raini, ya bushe da dariya ce, "Yanzu ke wane ganganci ne ya sa kika shiga wannan gasa kina matsayin mace kuma yarinya ƙarama haka? Shin iyayen naki sun gaji da ke ne shi yasa suke so su ga irin kisan gillar da za a yi miki? To ki sani cewa in dai fili ya cika babu mai sake shiga ciki face sarki da muƙarrabansa. Ko ki shiga ke kaɗai ko kuma ki fasa yin gasar gaba ɗaya." A wannan lokaci su kansu tsararrun 'yan kallon da ke tsaye a ƙofar filin wasan kallon Siyama suke yi kawai, wasu suna mamaki, wasu suna ta sheƙa mata dariya, suna ta yi mata kallon mahaukaciya wacce ta gaji da zaman duniya. Wasu ma sai suka kama tsegumi suna cewa ba ta da iyaye, Baiwa ce kawai iyayen gijinta suka gaji da ita. Lokacin da jaruma Siyama ta ji cewar ba za a bar iyayenta su shiga filin gasar ba, sai ranta ya ɓaci, ta yunƙura za ta buɗe ƙofar da ƙarfin tsiya su kunna kai ciki. Kawai sai mahaifinta ya dube ta ya yi mata inkiyar kada ta aikata hakan, ta haƙura. Cikin sanyin jiki ta juyo ta fuskance shi ta ce, "Ya kai abbana, yanzu menene abin yi? Za mu koma gida ne ko kuma za mu hau sama ne mu yi kallo?" Abul Siyama ya gyaɗa kai ya ce, "Mu dakata har sarki ya iso. Na tabbatar muku da cewar za mu shiga wannan fili na gasa yayin da sarki ya zo nan." Ko da ji wannan batu sai mamaki ya kama Siyama, domin ba ta ga dalilin da zai sa a bar su su shiga cikin filin wannan gasa ba idan sarki ya zo, tunda dai ba su kasance masu sarauta ba ko wani matsayi. Haka dai Siyama tare da mahaifinta suka koma gefe ɗaya suka tsaya suka zuba idanu kawai. A wani lokaci tsararrun attajirai da masu faɗa a jini kaɗai ke wucewa cikin filin gasar, kuma suna shiga sai a janyo ƙofa a sake rufewa kawai. Jim kaɗan kuwa sai ga Sarki Hulbasu tare da Yarima Basmar da Yarima Hulkas da Jarumi El Najib sun nufo ƙofar filin gasar. Bisa dawakai, dakaru na take musu baya, ana busa algaita game da buga tambura. Nan nan jama'a suka dare aka ba su hanya. Jama'ar gari kuwa suka kama yi wa Sarki Hulbasu kirari gami da jinjina saboda nuna soyayyarsu a gare shi. Ko daga nan wani al'amari sai Yarima Hulkas ya tuno da rayuwarsa ta can birninsa, yadda jama'ar gari ke son sa da nuna masa soyayya, sannan kuma ya tuno da yadda talakawa ke tsananin tsoron Sarki Shirdas saboda rashin imaninsa da cin zalinsa. Nan take Hulkas ya tambayi kansa a cikin ransa ya ce, "Wai shin menene dalilin da ya sa mahaifina ya kasance azzalumi, kuma saboda me halayensa suka bambanta da nasa, alhalin an ce barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe?" Amsar da Yarima Hulkas ya kasa baiwa kansa kenan. Yana cikin wannan hali ne Sarki Hulbasu da tawagarsa suka sake kusanto wajen. Tun daga nesa da su Yarima Barmas suka hango jaruma Siyama tsaye a wajen tare da iyayenta, sai suka cika da mamaki, saboda kamata ya a ce ta daɗe da shiga ciki. Tun daga nesa da Sarki Hulbasu ya hango mahaifin Siyama tare da matarsa a tsaye da kuma ‘yarsu Siyama, sai kura musu idanu kawai har suka iso bakin ƙofar shiga filin gasar. Da isowarsu sai mahaifin Siyama ya risina ya gaida sarki. Ba zato ba tsammani sai aka ga sarki ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak. Take kowa da ke bayan sama ya tsaya cak. Sarki ya sauko daga kan dokinsa, fuskarsa cike da annuri, ya durfafi mahaifin Siyama. Yana riskarsa sai ya rungume shi, sannan ya janye jikinsa daga cikin nasa, ya dube shi cikin mamaki ce, "Ya kai babban masoyi, menene dalilin da ya sa baka amsa kirana ba bayan mun rabu a daji a wannan rana?" Ko da jin wannan tambaya sai mahaifin Siyama ya yi murmushi ce, "Ya shugabana, kai haƙuri, mu sami lokaci sai mu tattauna. Yanzu kamata ya yi mu shiga cikin filin gasa domin zuwanka kaɗai ake jira." Ko da jin haka sai sarki ya yi murmushi ya kama hannunsa ya ja shi zuwa cikin filin gasar. Shi ma sai ya riƙo matarsa Yarima Barmas da Yarima Hulkas da Jarumi El Najib kuwa sai suka jera tare da jaruma Siyama suka shiga cikin filin gasar. Ko da su Sarki Hulbasu suka shiga cikin filin gasar, sai kowa ya miƙe tsaye don nuna girmamawa a gare shi. Filin ya cika da shewa, aka ci gaba da yi wa sarki jinjina da gaisuwa har sai da sarki da muƙarrabansa suka je suka zauna a inda aka tanadar musu. Sannan filin ya yi tsit, aka yi shiru kamar mutuwa ta gifta. A daidai wannan lokaci ne mai gabatar da taro ya tashi ya yi jawabi kamar yadda aka saba, sannan ya ci gaba da faɗin sunayen jaruman da za su yi gasar yau da gobe har tsawon kwanaki 7. A wannan lokaci jaruma Siyama na zaune a tsakiyar su Yarima Hulkas da Yarima Barmas, amma sai ta lura da cewar Yarima Hulkas yana satar kallonta kuma yana son ya mata magana. Yarima Barmas ko daga nan haka sai ta murtuke fuskarta ta ƙi wa ɗayansu magana, kuma ta ƙi ba su damar yi mata magana ta hanyar ƙin sakar musu fuska. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka buga gangar fara gasa, aka kirawo sunan waɗansu jarumai guda biyu suka shigo cikin filin, kowannensu na riƙe da takobi da garkuwa. Ɗaya dogo ne kuma kakkaura mai kwarjini da ƙirar sadaukai, ana kiransa da suna Mulagus. Ɗayan kuwa gajere ne amma shi ma yana da ƙirar sadaukantaka, ana kiransa da suna Kumar.
A cikin dokar wannan gasa an yarda a soki mutum ko a sare shi a ko'ina, ko da kuwa hakan zai iya zama sanadin ajalinsa. Amma ƙa'idar nasarar gasar shine kawai a kai mutum ƙasa ya kasa miƙewa tsaye. Kafin a ƙirga bakwai, Malagus da Kumar suka gyara tsayuwarsu, suka fara kallon kallo. Kowannensu yana nazarin abokin gwaminsa. A daidai wannan lokaci ne Hulkas ya dubi Yarima Barmas ya ce, "Ya kai abokina, a ganinka wane ne zai lashe wannan gasa tsakanin Malgus da Kumar?" Ko da jin wannan tambaya, sai Barmas ya tuntsire da dariya sannan ya ce, "Haba, ai da ganin kura an san za ta ci mutum. Ga abu nan a zahiri kowa yana gani, ai ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza." Kafin Hulkas ya buɗi baki ya sake cewa wani abu, sai jaruma Siyama tattara numfashinsa ta ce, "Ai sai an gwada akan san na ƙwarai, tunda komai zai iya faruwa a koyaushe." Ko da Hulkas da Barmas suka ji Siyama ta tsomo baki a cikin zancensu, sai farin ciki ya lulluɓe su. Hulkas ya dube ta ce, "Ashe dama mahaifinki da sarki sun san junansu amma baki gaya mana ba?" Sa'ad da Siyama ta ji wannan tambaya, sai ta yi murmushi ta ce, "Ni kaina na yi mamaki, ban san cewa sun san junansu ba sai yanzu. Amma dai abin da nake zargi shine a daji suka haɗu a wajen farauta, saboda duk su biyun babu abin da suke so a rayuwarsu sama da farauta. Zan tambayi abba na dai na ji daga gare shi." Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ga Malagus da Kumar sun ruga zuwa kan juna sun kacame da azababben yaƙi. Suna masu kai wa juna sara da suka cikin zafin nama, juriya da bajinta. Ana fara gumurzun ne filin ya yi tsit, ba a jin sautin komai face ƙarar takubbansu, ihunsu da ƙarajinsu da takun sawayen ƙafafunsu. Nan take kowa ya gane cewa Malagus ya fi ƙarfin damtse. To amma kuma shi Kumar yana da tsananin naci da juriya da ƙwarewar iya yaƙi. Da farko duk sa'ad da Malagus ya kawo Kumar sara, idan Kumar ya ƙare da takobinsa, sai ka ga har durƙushewa ƙasa yake yi saboda ƙarfin saran da nauyinsa. Wani lokacin kuma sai ka ga Malagus ya gabza wa Kumar naushi ko bugu da hannu ko da ƙafa, har Kumar na durƙushewa ƙasa. Amma kafin Malagus ya kai wa Kumar sara ko suka, sa'ad da yake durƙushen, tuni Kumar yake miƙe tsaye zumbur ya ci gaba da kare kansa kuma yana mai da martani. Abinka da wanda ya fi ka ƙarfi, cikin ƙanƙanin lokaci Malagus ya haɗa wa Kumar jini da majina, kuma ya sami nasarar yankarsa da takobinsa har sau uku. Ya zamana cewa jini na zuba a jikin Kumar kuma jiri na ɗibarsa. Amma saboda masifaffen naci da azababbiyar juriyar yaƙi, ya ƙi yarda ya faɗi. A wannan lokaci gaba ɗaya jama'ar da ke wajen sun saddaƙar da cewar Malagus ya gama samun lagon Kumar, don haka a koyaushe zai iya bazar da shi ƙasa. Haka dai suka ci gaba da gumurzu har tsawon rabin sa'a, Malagus bai sake samun wata nasara ba a kan Kumar. Abinka da jiki da jini, sai shi ma Malagus ya fara gajiya. Haki ya yawaita gare shi da yawan numfashi. Shi ko Kumar sai ya samu ƙarfi a wannan lokaci, tamkar ma a sannan ne ya fara gumurzu. Sai gashi nasa ƙarfin saran da sukan ya fi na Malagus nauyi da ƙarfi. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce sai miya ta ƙare sannan ake sanin maci tuwo. Kuma an ce a daɗe ana yi sai gaskiya, domin daɗewar da jaruman biyu suka yi suna fafatawa wannan masifaffen faɗa ya sa aka gane jimrau tsakaninsu, kuma aka fahimci wane ne mayaƙin ƙwarai. Cikin ƙanƙanin lokaci Kumar ya ƙuntata Malagus, ya hana shi sakat. Ya zama na cewa kwata-kwata Malagus baya iya mai da martani sai ƙoƙarin kare kai. Ko da Kumar ya ga ya sami wannan nasara, sai ya shammaci Malagus ya daka tsalle sama ya doki fuskarsa da ƙafa. Saboda ƙarfin dukan sai da Malagus ya juya sau biyu a tsaye. Kafin Kumar ya duro ƙasa, tuni ya sa takobinsa ya sare wa Malagus hannunsa na dama mai riƙe da takobi. Take hannun ya fice fit, jini ya kama feshi da tsiri daga cikin dungulmen a lokacin da Malagus ya kwarara uban ihu, wanda ya firgita komai da kowa da ke wajen har da ma halittun da ke cikin gari da kewaye. Take Malagus ya kife ƙasa sumamme.
Ai kuwa sai filin gasar ya ruɗe da shewa gami da jinjina. A lokacin ne shi ma Kumar ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa sakamakon gani da yake yi dishi-dishi da idanunsa da kuma jinin da ke ta zuba a jikinsa. Nan take likitoci suka rugu cikin filin gasar da dakaru, aka ɗauke jaruman biyu aka shige da su zuwa cikin wani babban ɗaki da ke gefe ɗaya a cikin filin gasar, wanda aka tanade shi a matsayin asibitin da za a rinƙa duba jaruman gasa. Ganin yadda aka zubar da jini ne a filin wannan gasa ya sa hankalin Yarima Hulkas ya dugunzuma ainun, kuma ransa ya ɓaci. Take ya ayyana a ransa ya ce, inda zan zamo wani babban sarki a wannan nahiya tamu, da sai na hana gabatar da irin wannan wasanni wanda ake zubar da jini, domin ban ga amfanin a ce zubar da jini shine jarumtaka ba. Bayan an gama ɗauke jaruman gasar biyu daga cikin filin gasar, sai mai gabatarwa ya kirawo sunan jarumi na gaba wanda ya wasa, wai shi Darkus. Ko da 'yan kallo suka ji sunan wannan jarumi, sai filin ya cika da shewa tamkar dodon kunne zai doɗe. Shi dai wannan jarumi Darkus ɗin, a gaba ɗaya nahiyar babu wani jarumi da ya kai shi girma da iya yaƙi tare da kuma ɗaukaka, kuma duk shekara shi ne yake lashe wannan gasa ta jarumtaka. Dukkanin jaruman da suke zuwa wannan gasa daga sauran ƙasashe na duniya, komai girmansu da iya yaƙinsu, suna tsoron Darkus. Babu wanda yake son a haɗa shi da shi, ba don komai ba sai don Sadauki Darkus ya kasance gabjejen ƙato mai ƙirar mutanen farko, sannan kuma yana da tsananin ƙarfi na Allah ya isa, ga shi da tsawon tsiya kamar ba mutum ba, ƙirarsa ta Samudawa ce. Baya ga wannan, rashin imanin Darkus ya yi yawa, domin duk jarumin da ya haɗu da shi sai ya mutu. Sadauki Darkus bai taɓa yin wasa ya bar abokin gwaminsa da rai ba don tsantsar zaluncinsa, kuma kafin ma ya kashe abokin gasar tasa sai ya sassare masa gaɓɓan jiki, ya yi gunduwa-gunduwa da sassan cikinsa, sannan yake kashe shi kisan wulaƙanci. Bisa wannan dalili ne ya sa duk sa'ad da zai yaƙi a filin gasa, masu raunin zuciya ba sa iya kallon wasansa, domin duk sai dai ka ga suna ta kumallo a filin gasar, suna koke-koke yayin da yake aiwatar da zaluncinsa ga abokin gasarsa. Ko da aka kirawo sunan wannan jarumi, wato Darkus, ya shigo tsakiyar filin gasar, sai aka kama yi masa jinjina da kirari, sai shi ma ya kwarara uban ihu mai ƙarfi da firgitarwa, ya fara dukan ƙirjinsa da tafkeken hannunsa, ya shiga rerowa kansa kirari yana mai cewa, ina baƙon lahira, to ya fito ya tare ni, ni ne bakin takwabi mai raba kowa da masoyi, ni ne dajin mutuwa, kowa ya shige ni ba zai fita ba a raye ba, kuma ni ne iskar annoba, kowa ya shaƙe ni sai ya kwana ƙiyama, guguwar kan dutse nake, ban fito ba sai da na shirya, sawun giwa nake wanda na take na dukkan dabbobi. Ina mai ji da jarumtaka da juriya da naci, to ya fito ga dalilin mutuwa. Haka dai Darkus ya ci gaba da yawa kansa kirari har ya gama, yana tsaye cak a waje ɗaya yana huci muzurai tamkar wani baƙin kumurci. Kai, yaran da ke cikin wannan filin gasa ɓoye fuskarsu suka kama yi, domin da zarar sun haɗa idanu da Darkus sai su ga kamar dodo ne tsaye a gabansu wanda zai sure su da hannu ɗaya ya jefa a baki ya lanƙwame. A daidai wannan lokaci ne filin gasar ya yi tsit tamkar mutuwa ta gifta, kawai sai mai gabatarwar ya kira sunan jarumin da zai kara da Darkus. Ba wani ba ne jarumin face jaruma Siyama. Ko da jama'a suka ji an ambaci sunan 'ya mace, sai kowa ya gwale idanunsa domin ya ga ko wace ce wannan jaruma haka mai tsautsayi wadda ta gaji da zaman duniya. Domin manyan mazaje ma da suka kasance sadaukai kuma waɗanda suka sha gwagwarmaya iri-iri a filin daga suna tsoron a haɗa su gumurzu da Darkus, don sun san cewa ajalinsu ne ya zo. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga wata 'yar matashiyar budurwar yarinya ta taso daga wajen da su sarki ke zaune, tana sanye da kayan yaƙi, ta shigo cikin tsakiyar filin gasar. Ko garkuwa babu a hannunta, kuma takwabinta ma na cikin kufe saƙale a kwiɓin cinyarta ta hagu. Nan fa mamaki ya turnuƙe jama'a, wasu suka kamu da tsananin tausayin Siyama har suna zubar da hawaye saboda suna ganin cewa mugun kisan gilla Darkus zai yi mata.
Wasu mutanen kuwa sai suka kama tsinewa mutanen da suka yi sanadiyyar shigar wannan kyakkyawar yarinya cikin wannan gasa. Yarima Hulkas da Barmas kuwa hankalinsu ne ya yi matuƙar dugunzuma ainun, har jikinsu ya kama tsuma bisa ganin cewa Siyama za ta yaƙi ne da Darkus. Ni ma fa jarumi El Najib na yi mamaki, kamar na tsaya da karatun haka, amma bari dai mu je mu gani. Duk da cewa sun ga irin jarumtakarta, sai da zuciyoyinsu suka karaya. Yarima Barmas bai san sa'ad da ya taso daga inda yake zaune ba, ya je inda sarki da mahaifin Siyama ke zaune. Ya dubi mahaifin Siyama a ɗimauce ce, "Haba ya Abul Siyama, yanzu kana ganin za a kashe ‘yarka amma kai shiru? Tabbas wannan haɗi da aka yi babu adalci a cikinsa, kawai so ake a kashe ‘yarka." Ko da ji wannan batu sai mahaifin Siyama ya murmushi ya dubi Yarima Barmas cikin girmamawa ya ce, "Kwantar da hankalinka ya kai Yarima, babu abin da zai sami ta. Ka koma wajenka ka zauna ka more wa idanunka da kallon abin mamaki." Cikin alamun tsananin damuwa Yarima Barmas ya juya ya nufi can wajen zamansa yana waigen mahaifin Siyama, amma duk sa'ad da ya waigo ɗin sai ya ga ya ƙura wa Hulkas idanu yana yi masa wani irin kallo mai ɗauke da ayar tambaya. A wannan lokaci ne Sarki Hulbasu ya dubi mahaifin Siyama cikin alamun mamaki ya ce, "Ya kai abokina, wai shin menene dalilin da yasa koyaushe kake rufe fuskarka ne da mayafi? Ni kaina ban taɓa ganin irin kamanninka ba, kuma koyaushe a haka kake ko da kuwa a cikin daji kake, shin ina dalilin yin haka?" Sa'ad da mahaifin Siyama ya ji wannan tambaya sai ya murmushi ya ce, "Ya shugabana, kai haƙuri, ba zan iya baka amsar wannan tambaya ba saboda wani muhimmin dalili da ya shafi rayuwata. Amma na yi maka alƙawarin idan lokacin da ya kamata ka sani za ka sani. Ina ɓoye wannan sirri ne saboda samar da tsaro ga rayuwata da ta iyalina. Ya shugabana, idan ba za ka damu ba, ni ma ina da wata tambaya guda ɗaya a gare ka. Wai shin wane ne wancan yaro wanda yake tare da ɗanka Yarima Barmas? Daga ina ya fito kuma menene dangantakarsu da sarauta?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Hulbasu ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya ce, "Akan wane dalili zan baka amsar wannan tambaya da ka yi mini, alhalin ni ma ina da nawa tambayoyin kwatankwacin irinsu a kanka, kuma ka ƙi ka bani amsa tun daga ranar da na fara ganin ka? Ni ma ba zan iya baka amsar waɗannan tambayoyi naka ba saboda tabbatar da tsaro akan wannan yaro. Domin kuwa idan wani abu ya sami lafiyar wannan yaro, ba ma ni ba, gaba ɗaya jama'ar da ke cikin wannan nahiya tamu sai sun shiga uku." Sa'ad da mahaifin Siyama ya ji wannan batu daga bakin sarki sai kansa ya ɗaure ya cika da mamaki fiye da koyaushe, har ya buɗi baki da nufin ya sake wa sarki wata tambaya, sai kawai ya ga Darkos ya ruga da gudu zuwa kan Siyama yana mai ɗaga takobinsa sama kuma yana mai kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa irin wanda ka iya tarwatsa dubunnan dakaru a filin daga, kuma ya nufe ta ne a cikin mugun nufi na gamawa da ita farat ɗaya. Ko gezau ba ta yi ba, kuma ko ƙifta idanunta ba ta yi ba. Ko da Darkos ya zo dab da ita sai ya kawo mata wani irin wawan sara a wuya da nufin ya cizge mata kai. Cikin baƙin zafin nama jaruma Siyama ta tala ƙafafunta ta yi ƙasa. Takwabin Darkus ɗin ta sari iska. Darkus ya sake kai mata wani mugun sara. Siyama tana durƙushe a ƙasa ta yi wata irin alkafira cikin gwaninta ta kaucewa harin nasa. Ko da takwabin Darkus ta sari ƙasa sai ta nutse zuwa cikin ƙarƙashin ƙasar gaba ɗayanta saboda tsananin ƙarfin saran nasa da nauyinsa. Kafin Darkus ya zaro takwabinsa, tuni Siyama ta doki ƙasa da tafin hannunta na hagu ta yi sama, sai kawai ta doki gadon bayansa da ƙafafunta biyu. Darkus ya ji kamar wani danƙareren ƙato ne ya yi masa dundu a gadon baya, kuma duk da tsananin girmansa da nauyinsa sai da ya tafi taga-taga da gaba kamar zai kife. Da ƙyar ya iya cijewa ya tsaya ƙyam a tsaye. Al'amarin da ya matuƙar razana shi da ba shi haushi kenan, domin wannan ne karo na farko da aka taɓa samun jarumin da ya sami nasarar dukan jikinsa har ma ya kusan kai shi ƙasa. Ko da ‘yan kallo suka ga wannan gagarumar jarumtaka da Siyama ta yi, sai suka cika da tsananin mamaki. Filin ya kaure da ihu gami da shewa. Aka shiga yi wa Siyama kirari gami da jinjina. Yarima Hulkas kuwa saboda murna bai ma san sa'ad da ya daka tsalle daga kan kujerar da yake zaune yana shewa ba.
Shewar tasa ce ta sa har Siyama ta juyo ta dube shi kawai sai ta yi masa murmushi. Take Hulkas ya ji wani irin farin ciki mara misaltuwa da daɗi ya lulluɓe shi saboda wannan murmushi da ta yi masa. Shi kuwa Sadauki Darkos fusata ya aina ya juyo da sauri ya sake rugowa zuwa kan Siyama. Ai kuwa ita ma sai ta yi ta zara takwabinta ta tare shi. Suka rugunsume da azababben yaƙi mai tsananin ban tsoro da razanarwa. Gaba ɗaya jama'ar da ke filin wannan gasar sai da hankalinsu ya dugunzuma gaba ɗaya, saboda tun da aka fara wannan gasa ta jarumtaka tsawon shekaru ba a taɓa ganin gumurzu ba irin wannan mai tsananin haɗari ba. A can gidan sarauta kuwa Gimbiya Shadila ba ta farka daga bacci ba har sai bayan lokaci mai ɗan tsawo. Ko da ta buɗe idanunta ta ga ashe ma tuni gari ya daɗe da wayewa, kuma ta ga babu jarumi Hulkas kwance a kusa da ita a kan gadon da take kwance. Sai ta miƙe zaune zumbur a lokacin da zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske. Kawai sai ta sako daga kan gadon ta leƙa banɗaki don tunanin ko Hulkas na ciki yana wanka, amma sai ta iske banɗakin wayan babu kowa a cikinsa. A gigice Shadila ta gaggauta ta yi wanka, sannan ta kimtsa. Gama shirin take da wuya sai ta ji an ƙwanƙwasa mata ƙofa. Sai ga wata kuyanga ta shigo. Kuyangar ta zube ƙasa bisa gwiwanta ta ce, "Ya shugabata, sarauniya ce ta turo ni ne miki jagora zuwa can turakarta domin tana jiran ki ku yi kalaci." Cikin mamaki Shadila ta dubi yadda rana ta kwale ta cikin tagar ɗakin nata, sannan ta dubi kuyangar ta ce, "Yanzu kina nufin ki ce har yanzu sarauniya ba ta yi kalaci ba?" Kuyangar ta sake risina ta ce, "Ai saboda kina barci ne shi yasa ta ƙi ta yi kalacin da kanta, amma ta fi sa'a 2 da gama kimtsawa. Har ma sarki da su Yarima sun daɗe da tafiya kallon gasar jarumta." Ko da ji wannan batu sai Shadila ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi, kuma ta ji babu abin da take so sama da ta ganta a filin wannan gasa. Don haka cikin sauri ta ce da kuyangar, "Yi maza ki kai ni wajen sarauniya." Ba tare da ɓata wani lokaci ba kuwa sai kuyangar ta juya da sauri ta fice daga cikin ɗakin na Shadila. Shadila na biye da ita. Luzuraina na zaune a kan teburin cin abincin da ke falon ita kaɗai tana jira. Sai ga kuyangarta tare da Shadila sun shigo. Cikin murna Luzuraina ta miƙe tsaye da sauri ta taryo Shadila. Ta kamo hannunta ta kawo ta zuwa kan kujeru suka zauna tare. Ba tare da ɓata wani lokaci ba suka kama cin abincin har suka kusan gama cin abincin, ɗayansu bai ce ƙala ba. A sanannen Shadila ta yi gyaran murya ta ɗago kai ta dubi Luzuraina ta ce, "Ya ke ƙawata, ki gafarce ni, na ɓata miki lokaci da kika kawo har yanzu ba ki yi kalaci ba domin barci na ne ya yi nauyi." Kafin Shadila ta gama wannan magana sai Luzuraina ta tara numfashinta tana mai kallonta cikin murmushi ta ce, "Haba ya ke ƙawata, kada ki sa wa ranki damuwa akan hakan, domin ɗanki ya gaya min cewa yana zaton jiya baki bacci ba da wuri ba. Shin kina da wata lalura ne ta rashin lafiya ko kuwa akwai wata matsala da ke damunki?" Ko da jin wannan tambaya sai Shadila ta yi murmushi ta ce, "Ƙawata, babu abin da yake damuna kuma ba ni da wata matsala. Haka kawai sai na ji idanuna sun bushe jiya da daddare. Wataƙila baƙunta ce ta janyo hakan." Ko da jin haka sai Luzuraina ta ƙyalƙyale da dariya ta yi wa Shadila wani irin kallo na rashin yarda domin ba ta yarda da abin da ta faɗa ba. Sai dai ta dube da ta ce, "Ko dai kewar sarki Shardas ce ta hana ki bacci? Kin ga, tashi mu hanzarta mu tafi filin gasan nan domin na san cewa yanzu tuni an daɗe da fara wannan wasa. Babu mamaki ma an shiga kewaye na uku." Kafin Luzuraina ta gama rufe bakinta tuni Shadila ta wanke hannayenta ta miƙe tsaye saboda ɗokin zuwa wannan filin gasa. Nan dai suka gama kimtsawa suka nufi wani babban fili inda aka tanadar musu keken dokin da za su hau tare da dakarun da za su yi musu rakiya. Tun daga nesa Shardila ta hango dakarun sai ta sauri ta rufe fuskarta da wani baƙin ƙyalle, ya zama na cewa idanunta kaɗai ake gani. Ba komai ne ya sa Shardila ta rufe fuskarta ba face a rayuwarta babu abin da ta tsana sama da mutane su yi ta kallonta. Abin da bata sani ba shine tsananin kyawun fuskarta da kyan surar jikinta ne ya janyo mata kallon da ake mata. Nan dai su Luzuraina suka shiga cikin keken dokin aka ja aka fice daga cikin gidan sarauta aka durfafi filin gasar jarumtaka.
A can filin gasar kuwa, lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin Sadauki Darkus da Jaruma Siyama, sai da suka shafe rabin sa'a cif suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta, amma ɗayansu bai sami nasarar ko da laƙutar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan. Da yawa daga cikin 'yan kallon dai sun firgice ne da al'amarin Siyama. Kai, har ni kaina jarumi El Najib da nake muku wannan karatu na rikice da lamarinta. Kai, wasu ma sai suka rinka cewa Siyama ba mutum ba ce, aljana ce, don babu yadda za a yi a ce tana ‘ya mace ‘yar shekara 9 kacal a duniya ta sami irin wannan gagarumin ƙarfin damtse da iya yaƙi haka. Lallai akwai aikin sihiri a cikin lamarin. Abin da ba su sani ba shine Siyama ta sha sadaukantaka ne a nono, kuma tun tana da shekaru 4 kacal a duniya mahaifinta ya fara bata horon yaƙi. Ana cikin wannan hali ne aka jiyo sautin tashin tambura da bushin algaita, alamar cewa ga Sarauniya Luzuraina nan ta iso. Take farin ciki ya kama Sarki Hulbasu, ya dubi mahaifin Jaruma Siyama ya ce, "Abokina, ga matata nan ta iso tare da ƙawarta, babbar baƙuwarmu." Ko da jin haka sai Abul Siyama ya buɗi baki da nufin ya tambaye shi ko wace ce baƙuwar. Amma sai ya kasa sakamakon ganin wani irin mugun naushi da Darkus ya yi wa Siyama a fuskarta cikin tsananin shan mata. Saboda ƙarfin naushin sai da jini ya tartsuwa daga cikin hancinta kuma ya yi feshi daga cikin bakinta. Ta tafi lu kamar za ta kife ƙasa da baya, amma saboda tsananin juriya sai ta miƙe tsaye ƙyam, ta doki ƙasa da ƙafarta guda, ta yi sama cikin shan mata. Ita ma ta doki fuskar Darkus da tafin ƙafarta ta dama, tana jera masa duka uku a sama, sannan ta duro ƙasa. Ai kuwa sai gashi shi ma hancinsa da bakinsa na yoyon jini, har shi ma ya ji wani irin jiri ya kwashe shi ya tafi lu zai kife da rubda ciki, amma sai ya sauri ya tokar jikinsa da hannu guda ya taso sama kamar sifirin. Suka ci gaba da sabon masifaffen yaƙi kamar ma a lokacin ne suka fara yaƙin. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Luzuraina da Shardila suka shigo cikin filin gasar, suka durfafo inda su sarki ke zaune. Dakaru na take musu baya. Tun daga nesa Abul Siyama ya hango Shardila, sai ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi irin bugawar da bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Ko da ya sake yin arba da dakarun da ke yi mata rakiya, wato su Sadauki Murzanu, sai jikinsa ya kama tsuma. Nan nan gumi ya fara karyo masa, domin a sanan ne ya tabbatar da abin da yake zargi, duk da cewar kuwa Shardila ta rufe fuskarta da baƙin ƙyalle. Al'amarin Shardila kuwa, tunda ta shiga filin sai ta kama raba idanunta a cikin ‘yan kallo, ba don komai ba sai domin ta ga Abul Husna, wanda ɗanta Yarima Hulkas ya ba ta labari, domin ta gusar da wasu wasan da ke cikin zuciyarta. Bisa wannan dalili ne ta yi ta ware idanuwa ko za ta ga mutum mai hannu ɗaya da nakasasshiyar ƙafa. Kuma ta rinka kallon fuskokin mutane don ta tabbatar da cewar tana yin arba da fuskar tsohon mijinta take za ta shaida shi. Amma har suka iso inda su Sarki Hulbasu ke zaune, amma bata gan shi ba. Abin da ya sa ko kaɗan hankalinta bai kawo kan Abul Siyama ba shine ta san cewa babu mai ikon zuwa kusa da Sarki Hulbasu ya zauna face ya kasance jinin sarauta ko kuma wani mai faɗa aji a birnin. Bugu da ƙari kuma fuskar Abul Siyama a rufe take cikin rawani, kuma ya lulluɓe gaba ɗayan jikinsa da wani babban mayafi na alfarma. Luzirena da Shadila suka zo suka zauna kusa da Sarki Hulbasu daga hagunsa, shi ko Abul Siyama yana zaune a damansa. Tunda suka zauna, Abul Siyama bai yarda ya kalli inda suke ba. Shi ko Hulbasu da yake gaba ɗaya hankalinsa ma yana kan gumurzun da ake yi a tsakiyar filin gasar tsakanin Jaruma Siyama da Sadauki Darkos, ko tunanin gabatar da Abul Siyama bai yi ba a wajen su Luziraina. Yayin da Shadila ta kyalla ido ta hango Siyama a tsakiyar filin gasa wacce ke ta faman gumurzun yaƙi. Ta yi arba da fuskarta sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face Jaruma Siyama tana matuƙar kama da mahaifinta. Nan take Shadila ta gane cewa lallai Jaruma Siyama 'yar tsohon mijinta ce wanda take tunanin cewa ya mutu fiye da shekaru 7 baya. Lallai hakan ya tabbatar mata da cewar kenan Hailor na nan a raye kuma a cikin wannan gari. Ko da gama ayyana hakan sai Shadila ta ci gaba da kalle-kallen
Ko ina a cikin filin gasar ko za ta ga Hailor. Shi kuwa Hailor ya lura da ita da kuma halin da take ciki, sai noƙe yana sunkuyar da kansa ƙasa, ya ƙi yarda su haɗa idanu, saboda ya tabbatar da cewa suna haɗa idanu za ta shaida shi, duk kuwa da cewa ya rufe fuskarsa da rawani. Idan kuwa ta shaida shi a gaban kowa, za ta fashe da kuka ta rungume shi. Tana yin hakan kuwa asirinsa zai tonu, su Sadauki Murzanu su shaida shi. Idan kuwa suka shaida shi, komai ya taɓarɓare kenan, domin sai labari ya riske Sarki Shardas cewar har yanzu yana nan a raye. Da zarar hakan ta faru kuwa, hatta Sarki Hulbasu ya shiga cikin tashin hankali kenan da masifa. Don Sarki Shardas cewa zai ya ɓoye babban maƙiyinsa a birninsa, don haka sai ya yaƙe shi, ya kau da shi kuma ya mallake ƙasar ma gaba ɗaya. Nan take idanun Hailor suka ciko da ƙwalla, suka fara zubar da hawaye, domin shi a zatonsa ma tuni Shardila ta daɗe da mutuwa, amma yanzu da ya ganta a cikin shiga ta alfarma irin ta sarakai, kuma ya ga su Sadauki Murzanu na take mata baya, sai kamu da tsananin baƙin ciki mara misaltuwa, domin ya gane cewa lallai a yanzu ta zama matar Sarki Shardas. Ai kuwa bayan su Shardila sun zauna, sai Hailor ya ga Yarima Hulkas ya miƙe tsaye zumbur, ya tafi zuwa wajen Shardila ya rungume ta. Nan take zuciyar Hailor ta sake bugawa da ƙarfin gaske a karo na biyu. Ya tambayi kansa cikin zuciyarsa ya ce, shin wannan yaro ɗana ne ko kuwa ɗan Sarki Shardas ne? Tabbas wannan yaro da uwarsa yake kama, don haka ba ni da tabbacin cewa ɗana ne. Tabbas Shardila na ɗauke da cikin ɗana. Washin kana zaton cewa Sarki Shardas zai amince ne Shardila ta haife ɗanka a cikin gidan sarautarsa? Kai Hailor, idan ma mafarki kake yi to ka farka. Wannan shine gargaɗin da zuciyar Hailor take masa. Nan fa ya ji cewa babu abin da yake buƙata sama da ya sami damar tattaunawa da Shardila domin ta ba shi amsar waɗannan tambayoyi da yake masa yawo a cikin zuciya. Lokacin da Shardila ta yi arba da jaruma Siyama ta ga fuskarta a zahiri, sai hankalinta ya dugunzuma ainun, kuma ta ji zuciyarta ta ci gaba da dukan uku uku. Ba komai ne ya janyo hakan ba face ganin cewa tabbas Siyama tana tsananin kama da tsohon mijinta Hailor. Babban abin da ma ya ƙara dugunzuma hankalinta shine ganin irin yanayin yadda take yin yaƙinta. Iri ɗaya ne sak da na tsohon mijinta Hailor. Kafin Shardila ta ankara, tuni ta fara kuka tana zubar da hawaye gami da ci gaba da kalle-kalle da waye-waye a cikin filin gasar ko za ta hango masoyinta Hailor, amma shiru kamar maye ya ci shirwa. Ashe duk wannan hali da ta shiga Hailor ya lura da ita, duk da cewar fuskarsa a rufe take cikin rawani, kuma yana zaune daman sarki, ita kuma tana tare da Luzuraina a ɓarin hagun sarkin. Lokacin da jaruma Siyama da Sadauki Darkos suka ci gaba da fafata ƙazamin yaƙi a karo na biyu, sai ya zamana cewa ƙarfi ya zo ɗaya, an rasa wanda zai iya cutar da wani a cikinsu. Duk tsananin ƙarfin damtse irin na Darkos, sai gashi naci da juriyar Siyama ta tsabar horon yaƙi da ta samu a wajen mahaifinta ya sa ta iya ƙwatar kanta a wajensa. Tun suna kai wa junansu sara da suka da takubban hannayensu har sai da suka gaji ainun. Makaman nasu suka suɓuce daga hannayensu, suka ci gaba da gabzar juna da hannu da ƙafa. Duk irin naushin da Darkos ya yi wa Siyama sai a ga ta rama, wato dai ita ma ta yi masa irin nasa. Kai tun suna tsaye a kan duga-dugansu sai da ta kai ga sun durƙushe ƙasa a tare, kuma a lokaci guda suka ci gaba da gabzar junansu haka. Kowannensu ya kama layi kamar wanda ya sha giya, suka bugu har izuwa lokaci mai tsawo. Suna cikin wannan hali ne daga can kuma sai duk su biyun suka ɓingire da baya lu, suka baje a ƙasa tare suna numfarfashi kamar ransu zai fita. To masu sauraro, yaya ƙarshen wannan gasa za ta kasance tsakanin Sadauki Darkos da jaruma Siyama? Waye zai samu nasarar zama zakaran gasar jarumtaka a tsakaninsu? Me zai faru idan Gimbiya Shardila ta gane masoyinta kuma tsohon mijinta Hailor da suka rabu tsawon lokaci? Shin asirin Abul Siyama yana tonuwa har labari ya kai kunnen babban maƙiyinsa Sarki Shardas, wanda Abul Siyama ke zargin ya auri masoyarsa kuma matarsa? Me zai faru idan ya samu labari? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a littafin Tsatsuba littafi na 5 domin jin ci gaban wannan
Ƙasaitaccen labari. Sai ni da na karanta muku littafin, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na biyar wanda zai zo muku a matsayin barka da sallah nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.